Salatu wassalamu ala khairi khalqillah nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعه بإحسان إلى يومنا هذا وإلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karanta littafin Alwadih fi Ulumil Qur'an. Yau za mu tashi kaifa kana yatalaqan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam alwahyu, ta yadda annabi ya kasance na karɓan wahayi. Kanan nabiyyu, annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallam ya talaqqal wahayan, yana karɓan wahayi an Jibrila, daga Jibril alaihi salamu, aminci tabbata ga Jibrilu, ala halataini, akan yanayi guda biyu. Annabi yakan karɓi wahayi daga Jibrilu a cikin yanayi guda biyu. Alhalatul ula, yanayi na farko, an ya shigalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi zai shagaltu an halatihil bashariyati, daga cikin a cikin yanayi na ɗan adam al'adiyya wadda ya al'adantu, ila halatul ukhra, zuwa ga wani yanayi na daban, liyatalaqal wahayan, saboda ya karɓi wahayi min Jibrila, daga Jibrilu. Ma'ana, annabi yakan shagaltu daga yanayin da ya saba ji zuwa ga wani yanayi na daban saboda ya karɓi wahayi daga Jibrilu. Wa huwa ala halatihi malikiyya, alhalin shi Jibrilun yana a cikin siffarsa ta mala'ika. Wa fi hadhihi hala, a cikin wannan yanayin shi annabi yasma'u inda maji'il wahyi sautan, yakan ji wani irin ƙara, wani sauti shadidan mai tsanani, kasalatul jaras, kamar ƙarar ƙararrawa. Fa'iza nazala wahayu, idan wahayi ya sauka, bi hadhihi sura, a cikin wannan yanayin, wajada nafsahu, annabi zai samu kansa wa'iyan, yana mai kiyaye ko yana mai kula li kulli ma sami'a, ga dukkanin abin da ya jiya, fayuballighuhu, kuma zai isar da shi, kama sami'a, kamar yadda ya ji shi. Wa hadhihi halatu, wannan yanayin, hiya ashaddu, shi an mai tsanani, alhalataini, cikin yanayi guda biyu, alan nabiyyi, daga akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhalatu thaniya, yanayi na biyu, an yaba kan nabiyu, annabi zai karɓi, zai haɗu da wahayi sallallahu alaihi wasallam ala halatihi albashariyya, a cikin yanayinsa na ɗan adam al'adiyya, wadda ya al'adanta, wadda ya saba. Fa yatalaqal wahayan, sai ya karɓi wahayi min Jibrila, daga Jibril alaihi salamu, aminci tabbata a gare shi. Wannan yanayin annabi yana cikin yanayin da ya sa waje lahiya lau, yanayi na yadda ya sa waje wadda ya al'adantu, sai karɓi wahayi daga Jibrilu. Wa huwa mutahawwilun, alhalin shi Jibrilun yana mai canzawa, min suratihil malakiyya, cikin surarsa ta mala'ika, ila suratul bashariya, zuwa sura ta ɗan adam. Fayati, Jibril yana zuwa, fi suratul rajulin, a siffan wani mutum namiji. Fa ya'khudhu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya karɓi sako daga Jibrilu, ya karɓi wahayi daga Jibrilu. Wa yasma'u, annabi zai jiya, minhu, daga Jibrilu. Faya'i, annabi zai kiyaye, ma ya ƙulu, ga duk abin da Jibrilu ya faɗa masa. Wa hadhihi halatu, wannan yanayin, hiya ahwanu, shi an mai sauƙi, alhalataini, cikin yanayi guda biyu, alan nabiyyi, ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah a nan za mu dakata, sai mu tashi darasi na gaba. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.